Masu bibiyar mu da kallon mu, barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Kasuwancin Kano. Kuma a yau mun yi babban kamu inda muka kamo shugaban rukunin kamfanonin MG Motors, wato Ambassador Muktar Gashash, wanda a yau da shi ne muka tattauna akan yadda kasuwancin motoci yake a jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. Kuma tattaunawa ce da za ku nishaɗantu da ita da ilmantuwa da ita. Sunana Muhammad Sani Uba da na tattauna da shi a cikin wannan tattaunawa ta musamman.
Shi ɗan uwansa yake ta mamakin yadda aka yi na taho tun daga Najeriya na zo ƙasarsu. Saboda haka muka yi cinikin mashin ya sayar min. Na ɗauki mashin aka kai min shi wajen tashar jirgin ruwa. Mutane masu jirgin ruwa suka ce ai ba ma ɗaukan mashin. Saboda in an sa shi a jirgin ruwa yawo zai ta yi ya lalata kayan mutane. Dole sai dai a sa shi a kwantena ko kuma in kana da mota kamar bus a sa shi a ciki. Hankali na ya tashi saboda to ya zan yi da shi? Na koma gurin yaron nan na ce to ga matsala fa. Ya ce shi kuma ya kashe kuɗi. Saboda haka na ce to zan bar mashin a wajenka, in ka sayar ran da na dawo ka ban kuɗi na. Ya ce to yaushe za ka dawo? Ni ma kuma na san a raina yaushe zan dawo. Saboda haka Allah cikin ikonsa sai muka haɗu da wani mutumin Bauchi. Wallahi ya ganni shi ma, saboda duk wanda ya ganni a lokacin yana kallo na yaro ƙarami, sai ya ta mamaki yadda na taho. Sai ya ganni muka gaisa da shi, ya ce daga ina Alhaji? Na ce daga Kano. Ba matsala? Na ce babu, amma kaji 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 kaji. Sai ya ce a'a ai ba komai, ina da bus, a sa maka a cikin bus ɗin, ni mutumin Bauchi ne. In Allah ya yarda idan wannan mota ta zo Lagos sai ka ba da lambar waya sai in bugo sai a zo a karɓi wannan mashin. Na yi godiya, muka tafi wani kamfani ana ce masa All Round a lokacin. Saboda haka muka je, wata mata ce ma mai kamfanin. Saboda haka ta yi welcoming ɗina, aka ɗauki mashin, aka yi documentation, aka yi komai, aka sa shi a cikin wannan bus. Saboda haka da aka sa a cikin bus na tahowata, tunda ni dai ban san shi ba. Amma dai mutumin Bauchi ne, Bahaushe musulmi. Ba waya ma a lokacin. Amma dai mun canza lamba ta landline. Ai ina da lamba ni ma ta ɗaki na a gidanmu. Saboda haka na taho ne kawai ni ko i kawo ko kar i kawo dai dama neman kai nake da shi. Tunda ita ƙasa ce da baka isa ka yar ba. Sai ka san me za ka yi da abin dole. Saboda haka ina nan wata ɗaya, kusan kwana na 40 kawai sai na zo gida sai aka ce ai wani ya bugo daga Lagos ya ce in na zo a gaya min zai ƙara bugowa ƙarfe kaza. Saboda haka na dawo lokacin na zauna a ɗakina ina zaune ko sai ya bugo. Muka gaisa, ya ce shi ne wane wanda muka haɗu a Holland kaza kaza kaza, da Allah ga motocin nan sun taso, yana sa ran ma a ranar za su shigo Kano, amma ba zama za su yi ba, za su wuce Bauchi. Saboda haka don Allah in je can bypass zan ga mota mai kaza, ai na ganta. Na ce eh to shikenan, sai ka karɓa mashin ɗinka. Wajen yamma can sai na tafi. Muna zaune ni da abokina, dab da magariba sai ga su. Suna zuwa ko muka gaisa, kai ne wane kaza kaza, aka ciro mashin daga bayan mota aka bani. Na yi godiya suka tafi. Saboda haka muka nemi masu buga iska aka buga mana iska, ka san za a sa abu a jirgin ruwa akan sace. Aka buga iska, muka zuba mai, muka buga, duka ɗaya tashi. Saboda yarinta ma tun daga can muka hau kayan muka taho. Muka taho gida, ga mashin ya zo kaza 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 kaza.
Mashin ɗin da wataƙila ba a taɓa ganin irinsa.
Ba a taɓa gani ba, ƙato ne sosai a lokacin. Saboda haka bayan kamar sati ɗaya sati biyu ina hawa abina, Allah ya ji ƙan Ibrahim Abacha, sai ya gan shi. Sai muka yi ciniki sai ya saya 250,000.
An samu riba babba.
An samu riba gaba ba. To ran da na karɓi 250 ɗin nan, dama da na dawo biza ta mutu, na bayar an mun renewal. Ran da na karɓi 250 washe gari na hau jirgi na tafi.
Ka sake koma.
Na koma na je na siyo Volvo guda ɗaya.
A dalilin siyar da wannan
A dalilin sayar da wannan mashin na siyo Volvo, wata mota Volvo.
Za a iya cewa wannan mashin da ka siyo yana cikin sila.
Yana cikin sila sosai kuwa.
Ka fara siyo mota Turai.
Daga Turai ba? Eh, daga Turai ba daga nan ba. Saboda haka na je da kwandon kuɗi na siyo Volvo ƙwaya ɗaya. Amma a kuɗin kafin na tafi duk na yi wani investment a nan.
A 200?
Eh, na ƙasa ba. Saboda haka na siyo Volvo guda ɗaya. Ita ma na yi shipping ta zo, wani ɗan uwana a nan ya saya. Da ya saya shi ma ya biya ni, na sake komawa na siyo guda biyu irinta.
Na zo na sai da su, su ma na sake koma. To da haka dai hanya ta buɗe, aka fara. Na zo na haɗu da mutane kusan mutum 14 wanda suke 'yan Kano ne, suna zuwa ita Amsterdam. Koyaushe za su tafi za su yi min magana. Wani lokaci ko ni ban shirya tafiya ba ma, za su tafi sai su yi min magana in bi su mu tafi tare saboda yaren. Su mutane ne da suke manyan mutane ne sosai, amma kuma ba sa jin Turanci. Ni kuma za a tafi da ni saboda da ni za a yi ciniki da sauransu, in taimaka musu. To ko ba zan siyo komai ba, wani lokaci sai su zo su ce min, "Ai ya kamata ka zo mu tafi."
Maka visa kawai.
Eh, ina da visa ta, ai da yake visa ana ta yi tana extending. Wani lokaci ko ba za su sayi ticket ɗin ba ma, ni kuma saboda passion ɗina ne, abin da na sani in sanar da wani, sai in sai ticket ya mu tafi tare. Mu je su yi cinikin su, su yi komai, ni ma ba zan rasa ɗan abin da zan siyo kaɗan ba, sai mu dawo. To kusan zaman da muka yi a Holland shekara 9 muna kasuwanci a wajen.
Je ku dawo.
Mu je mu dawo. Ai lokacin zaka tafi ran Monday ka dawo ran Juma'a, ko ka tafi ran Juma'a ka dawo ran Talata, ba zama ake ba.
Kaman ka je Lagos.
Eh, kamar ka je Lagos, ƙwarai da gaske. Tunda muna da jirgi a nan KLM, kullum a tafe yake. So muna wannan zaman a Holland da Belgium. A wannan tsakanin kullum ƙwaƙwalwata tana gaya min cewa motocin nan idan na ƙasar nan ne kawai, ya kamata yanzu a ce sun ƙare, saboda yawan mutane da kowa nan yake zuwa. To sai ƙwaƙwalwata ta fara nuna min cewa to wai daga ina waɗannan motocin suke zuwa ne? To sai na fara karɓa abin da ake cewa category, wani takarda ce ta motocin. Sai na fara duba, sai na dinga ganin motocin yawanci suna fitowa daga Germany, kuma na Germany nan sun fi kyau. In ka ga motar Germany za ka ganta neat, mai kyau, ba cin ruwa, ba komai. Za ka ga a jikinta ana rubuta Deutschland D wata N haka dai. Sai na fara cewa Germany nan ya kamata mu tafi. To the same wahalar da na sha daga Najeriya kafin zuwa Turai, haka muka sha wannan wahalar daga Turai kafin mu samu wanda zai nuna mana ƙasar Jamus. Duk mutanen da muka gani suna zuwa Germany, in ka tambaye su sai su ce kar ka je, kashe mutane ake.
A can
A Netherlands ɗin.
Netherlands.
Hausawan mu kamar yadda aka yi a Najeriya, sai a ce wai kashe wai mutane suke, ai mutane ne masu ƙyanƙyamin baƙaƙe, kaza kaza, ai kashe mutane suke.
Aka yi ma a
Har na fara tunanin, saboda a lokacin ka gani fari fat ne ni, sai na ce a to ni ai ba baƙi ba ne bare su ba sa so na su kashe ni. Na ce ai ni sai fa na je Germany nan. Kullum muka je, in na ce zan tafi, sai waɗannan ƴan uwan nasu su ce, "A'a Alhaji, ka haƙura, ka haƙura, kar ka tafi, an ce ana kashe mutane, za a turo ka daga jirgin ƙasa, wane ne, surutu." Allah da ikonsa, ba na taɓa mantawa, ta Lahadi mun fito mu 16. Dama haka za ka ga mu kamar ɗaurin aure, ba wanda zai yarda a bar shi, ka gane? Kuma ni kaɗai ne Group ɗin nan ni kaɗai nake jin yaren Turancin nan, saboda haka kowa ba zai yarda a bar shi ba.
Group ɗin naku. Ka zama shugaban.
Saboda haka sai an tafi.
In dai za ka yi tafiya Sai an tafi.
Mun tori, sai muka zo wajen wani cin abinci irin open buffet ɗin nan ran Lahadi. Sai muka zauna, aka ba mu tebur ƙato, mu 16. Saboda haka duk Turawa ne a wajen, ana cin abinci, sai kawai na ji wani yana yin Hausa, yana mana irin ɗan kiran nan da Hausa, kuma ba a cikin mu yake ba. Ah, sai na tambaye su, na ji ba ku ji wani yana mana Hausa ba? Suka ce wallahi sun ji. Na tsaya na lura da Turawan nan, sai na ga wani Bature ne yake mana ɗan kira. Sai na tashi na je wajensa, na kama hannunsa, na ce, "A ina ka ji Hausa?" Sai ya ce min, "Salamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum salam."
Magana ta ƙare.
Sai ya taso daga teburinsa ya dawo wajenmu, sai ya ce, "Ai na ga ƴan uwana yau Hausawa."
Kuma shi Bature ne.
Bature ne. Ya ce, "Ni mutumin Germany ne, garinmu sunansa Hamburg, kuma ni a Kano aka haife ni. Na yi primary school a Air Force Base Primary School, na yi secondary school a Rumfa College." Ya ce, "Babana soja ne, 1986 ya bar Najeriya, shine muka dawo Germany." Ya ce, "Da na dawo nan ma da ƙyar na koyi Jamusanci, saboda ni da Hausa na tashi, da yaran Hausa na tashi a Kano, ba abin da na sani sai Hausa. Tun da na baro, yau ga 'yan uwana na gani." Saboda haka aka gaggaisa da shi, ya ɗauko abincinsa ya dawo teburinmu. To dukkansu ana ta wato mamakin Hausarsa. Ni kuma ƙwaƙwalwata abin da take gaya min, ya ce shi ɗan Germany ne, mu fa Germany muke so mu tafi. Saboda haka duk da aka gama wannan hayaniya, sai na ce masa to shikenan. Sunansa Richard. Na ce, "Mr. Richard, Harkar mota muke a nan, kuma our dreams shine mu tafi Jamus. Kuma gashi kai ɗan Germany ne. Sai ya ce zan kai ku. Zan kai ku Germany, za ku je a can ake harkar mota, za ku gani. Saboda haka yaushe? Ya ce shi gobe fa zai tafi.
Shi ba maganar ana kashe mutane.
Ina, to ai shi garinsu ne ma, in ana kashe mutane dai gashi mun tafi da shi mu. Saboda haka ya ce min Allah yadda da safe zai zo. Muna wani hotel, ba na mantawa, Brooklyn. Ya zo ya same mu da safe ƙarfe 6 na safe. Muka fito muka ɗauki jirgin ƙasa daga nan Holland, tashar jirgin ƙasa ta Holland, muka tafi tashar jirgin ƙasa ta Hamburg. Hamburg ɗin ita ce city center ta Jamus. A nan ruwa yake, kamar commercial center, kamar ka ce Kano center of commerce. Saboda haka muka shiga Hamburg, muka sauka, ya kai mu wani hotel wai shi Polo Hotel, ba na taɓa mantawa. Duk muka kama ɗakuna muka zauna. Dama da daddare muka je. Ya tafi gida, da safe kwa ya zo. Ya ce to abin da zan fara muku shine zan haɗa ku da masu jirgin ruwa, wanda in kuka sai kaya za ku ɗora a jirgin ruwa su kai muku. Saboda haka ya ɗauke mu ya kai mu wajen wani kamfani da ake kira Overseas Forwarding. Ya haɗa mu da su, su ma suka ba mu mutane da muka shiga gari. Da muka je sai muka ga harkar a Hamburg ba irin ta Holland ba ce. A guri ɗaya ko nawa ka zo da shi sai ka kashe. Suna da manya-manyan kasuwanni na sai da mota. Amma alhamdulillahi, daɗin abin da muka ji a lokacin shine wanda yake sayan mota 10 a Holland, to sai da ya sai 30 a nan. Da kuma the same kuɗi. Saboda haka a tsakanin mu ɗin nan mu 16 an sai mota ta fi guda 600. Saboda haka kowa yana cikin farin ciki, kowa yana jin daɗi. Muka zo muka yi shipping, muka yi komai, muka haɗa kwanan mu 7 muka gama komai, muka hawo jirgin ƙasa muka taho mu dawo Holland mu ɗau kuma kayan mu mu taho gida. To abin takaici, abin ɓacin rai, wannan bana mantawa. Kuma kullum nakan yi kira ga mutane all this shekaru cewar abin da ka sani ka sanar da ƴan uwanka. Saboda shi arzikin nan mai ba da shi ba mutum ba ne. Baya shawara kuma ba zai ƙare ba. In fact sai ka mutu ma za a yi wata kalar da baka sani ba. Da muka shigo jirgin ƙasan nan muna tahowa da mutanen nan, wato na tashi na shiga banɗaki sai suka yi shawara su 15.
Sauran mutanen ka.
Sauran mutane. Sai suka ce ya kamata a ja min kunne in muka dawo, in na dawo. Saboda haka da na fito sai na kalle su, na ga fuskokin su sun canza, sai na ce lafiya dai? Suka ce ai ba komai, amma dai zauna ka ji. Na ce to. Wani a cikinsu ya ce min da Allah Alhaji Mutari, wannan abin da muka gani ko muka samo, da Allah muna so ka riƙe shi a matsayin sirri, kar ka ce za ka dinga nuna mutane Hamburg ɗin nan su zo, da Allah da Annabi. Sai na yi shiru, sai na ce to ni dai ba a yi min tarbiyya na ci mutuncin na gaba da ni ba, amma ina so in tambaye ka, ni ba haɗo mu aka yi da kai ka koya min sana'a ba, kuma ni ba gori nake maka ba, amma kar ka manta ba ka iya sayan komai sai na zo. To ni za ka gaya wannan magana? Wahalar da muka sha shekara 9 muna neman ya za a yi mu zo nan, Allah ya kawo wani ya kawo mu, kuma kai yanzu ka zo ka dinga gayan kan kawo wani. Na ce kuma kar ka manta a shekaran jiya akwai ƙungiya ta Yarabawa da suka gan mu Hausa suka zo hotel ɗinmu suka ba mu invitation muka je party.
To a nan za mu tsaya a wannan tattaunawa ta musamman da Ambassador Muktar Gashash, za kuma mu ɗora a cikin shiri na gaba. Sai me kuma? To za mu ɗora a tattaunawar mu da Ambassador Muktar Gashash, shugaban rukunin kamfanonin MG Motors, wanda a baya kun ji yadda tattaunawar mu ta fara da shi, ga kuma ci gaban wannan tattaunawa. Da haka ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da Ambassador Muktar Gashash, shugaban rukunin kamfanonin MG Motors. Da fatan an amfana an kuma nishaɗantu da wannan tattaunawa.
Kalle shi.